Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hargitsi. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 32, wanda marubuciya Ummu Ma'azam ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ga mamakinsa godiya suka dinga sauke masa kwando-kwando tamkar wanda ya ba su wurin kwana a ƙuryar ɗakin shi. Hakan ya sa tausayinsu ya sake baibaye shi. Ku dawo da jakar kayan ku ku ajiye cikin shagona, kuma ku tabbatar kafin cikar ƙarfe 4:30 kun bar duk inda kuke, kun dawo kun amshi kayan ku, domin ni ƙarfe 4:30 nake rufe shago. Cikin daɗin rai ya kaka ta kawo Falmata daidai wurin da take zaman bararta, ta ajiye ta bayan sun gaisa haba-haba da ɗan dattijon da yake sayar da kayan miya a gefen wajen, wanda suka tarar da shi yana fidda kayan lambu dangin siyakuwa, alayyaho, zogale, rama da sauran kayan lambu. Yana shirya su akan ɗan teburinsa. Ga alama bai jima da isowa ba, har yake jajen kwanaki da dama baya ganin Falmata. Nan suka ce hana su fitowa aka yi daga sansaninsu. Falmata, ga ₦100 ki sayi wake da shinkafa da salak ki ci anjima da rana. Kar ki ce za ki zauna da yunwa, kin san ba na so, kuma kar ki tafi ko'ina, ni ma ba nisa zan yi ba. Zagayen kasuwan nan zan kewaya ko Allah zai sa na samu ko da ne na yi na ɗan samo mana 'yan kuɗi. Ki ga ƙarshen kuɗin hannuna ne 100 da na baki. Bayan ita ba mu da ko sisi, ki kula da kanki sosai kin ji ko? Na ji ya kaka ta furta hakan tana mai miƙewa tsaye daga kan ɗan dutsen da ya kakar ta ajiye ta. Gaban ɗan teburin mai kayan miyan ta ƙarasa, "Baba, dan Allah ko za mu samu canji?" Tana miƙa masa gudan 100n karɓa ya ba ta 50 guda biyu ta karɓa. Tare da lalubar hannun ya kaka ta damƙa mata guda 50 ɗaya. Idan kin bani duk kuɗin, ke kuma da me za ki ci abinci anjima? Kin fi ni buƙatar abinci ya kaka. Ke da baki da lafiya kar ki yi aikin wahala da yawa wanda zai sa ki samu matsala. Idan kin shiga matsala ni kuma yaya zan yi ya kaka? Dan Allah ki lallaɓa kanki kuma ki dawo da wuri. To Madam Falmata ta furta hakan tana murmushi jin yadda Falmatan ta zage tana bata umarni kamar dai ita ce babba. Hanya ta miƙe tana tafe tana raba ido cikin fatan son ganin inda za ta ɗan samu wani aikin da za ta je ta kama ko Allah zai ba ta sa'a. Amma har ta kai kan gadar kasuwar ba ta ci karo da wani waje da ake buƙatar 'yan aiki ba. Hasali ma yanzu ne 'yan kasuwar suke kan buɗe shagunansu tare da fito da kayayyakin sana'o'insu. Har ta yanke shawarar komawa wurin Falmata don ɗan jira zuwa anjima sai idanunta suka hango mata matattaran masu niƙa a kwarin gadar. Sai ta yanke shawarar ta ƙarasa wurin ƙila ta samu aikin yi tunda ta hango wajen a ciki. Gangarawa ta ta sauka wajen, ga mamakin ta masu injinan niƙa ne burjik a ko'ina a wajen. Ƙarar inji kuwa ba a cewa komai domin ko maganar na kusa da kai baka iya ji sai fa idan ya yi ihu. Da gudu ta ga wasu 'yan matasan yara maza da ba za su gaza Falmata ba sun nufo ta. Yaya niƙa ne kika kawo na kai miki injinmu? Yau muka kai faifan injin washi laushi lukui za a yi miki. Yaya ta ita kin ga injin su mutuwa yake ana cikin niƙa. An ji namu ya fiye ga arha ga laushi. Ita dai da ita take bin su da kallo ba sosai take fahimtar su ba saboda ƙarar injin da ya cika mata kunne. Ita ma da ɗan ƙarfi ta amsa musu, ba niƙa naka ba, aiki nake nema. Haɗa ido yaran suka yi suka kwashe da dariya suka maimaita wai aiki take nema. Wannan 'yar ina ce kuma? Juyawa suka yi suka bar ta a nan tsaye ba tare da sun ba ta amsa ba. Har sun ɗan yi nisa sai kuma ɗayan ya komo, aikin tankaɗe dusa kike, tankaɗe dusa yake nema? Ba tare da ta kai ga fahimtarsa ba ta gyaɗa kai.
Zo mu je, in ji abokin yayana jiya sun ɓata da mai yin tankaɗen dusarsa. Da murna ya kaka ta bi shi a baya har wata 'yar siririyar hanya. Bayan 'yar gajerar tafiya suka bullo a wani babban fili faffaɗa, saɓanin injinan da tarar a wajen. Waɗannan manyan injina ne girkakku, ƙararsa mai matuƙar ƙarfi har diri yake a cikin ƙasa. Gaba yaron ya zuwa wurin wani da yake tsaye a gefen ɗaya daga cikin injinan yana juya hatsi a cikin injin. Bayan ya guntsa shi da ruwa, a kunne masa maganar yana mai nuna ya kaka da ɗan yatsan shi. Bayan sun gama magana ya dawo wurin ya kaka ya ce, ya ce wa shi ba zai biya ki ko sisi ba, dusar da za ki tara ita ce ladan aikinki. Kin yadda? Cikin yanayin jiki ya kaka ta gyaɗa kanta, ba ta da zaɓi, amma cikin ranta tana tabbatar to ta yaya dusa za ta zama ladan aikinta, me za ta yi da dusa to? Ko suna nufin ta ci? Bayan yaron ya faɗa masa amincewar ya kaka da kan ya taso ya zo inda take. Kiya ne kin gane aikin yana da yawa ko? Don haka za ki samu alheri, ina gani ma har sai kin ware min wani abu a ciki. Ya karasa zancen yana kwashewa da wata tsananniyar dariya. Biyo ni na nuna miki aikin. Cikin wata babbar rumfa ya kai ta wacce take cike da mata tsofaffi da 'yan mata iri da dama waɗanda suka fita. Wasu a tsaye suna faman zurta hatsi, masara, dawa, alkama da manya-manyan turaman da suke watse a cikin rumfar. Wasu kuma suna zaune a ƙasa suna faman bushe abin da suka zurta. Suna tarar dusar a buhun gefensu. Wani babban buhun masara da na hatsi ya nuna mata. Ya ce wannan ne aikin ki yau ake so, ki yi aiki mai kyau don gaba za a neme ki, kuma banda waskiya aikin gane. Idan masu shi suka kama ki kin waske musu abinsu suka ciya miki babu ruwana, aikin gane ko? Na gode. Na gode ta ce to ki zo mu je na baki aron faranti dan na ga baki da shi, kuma waɗannan 'yan ciki baki duk baki baya kwalta ne, ko baki aro ba za su yi ba. Zungui-zungui ta bi shi a baya daga daka da surfe da ba sabon abu ba ne a wurin ya kaka, to bare wannan da zurtawa ne ba surfawa ba. Manyan injinan da suke yin surfe nan take ta kama wani turmi ta ga babu kowa a kan shi. Ta ɗauki wata baskareriyar taɓarya da take jefa a gefe, ta kama aikinta babu tsayawa hira, to ma wa ta sani a wajen da har za su yi hira babu. Kafin la'asar ya kaka ta zurce hatsin da masaran tas ta bushe dusar har da gyarawa. La'asar les ta gama da dusar daban fiye da rabin buhu, kowannen su iyakar gajiya ta gaji, ga yunwa ga kishirwa. A nan gefen ɗan buhun ta samu ta zauna tana mayar da numfashi. Da yawa daga matan sun gama ayyukansu suna zaman hutawa. Ba a jima ba masu kayan suka zo ɗauka ƙarƙashin jagorancin ubangidanta mai surfan, nan suka duba kayansu ya kaka ta jawo buhun dusar ta nuna musu. Ɗan saurayin da ya zo ɗaukar kayan ya ciro ₦200 ya miƙa mata ya ce ta haɗa da dusar ta riƙe kamar yadda suka saba. Da murnarta ta sanya hannu biyu ta karɓi kuɗin, cikin ranta tana tambayar kanta to ita kuma me za ta yi da dusa, ina za ta kai. Tunaninta ya katse lokacin da ta ga wasu dattawan maza da mata sun fara shigowa da gudu. Ta ga kowace mace tana surar buhun dusar tana kaiwa gabansu. Wannan ta ce ta masara ce, wannan ta ce ta hatsi, wannan ta ce ta dawa, wannan kuma ta ce ta alkama, kowa dai wacce yake da ita yake faɗa. Su kuma suna tambayar kwano nawa ne ko kuma daro nawa ne. Sai ta ga an fara cinikin dusa, ita dai tana tsaye tana bin su da ido cikin son fahimtar abin da suke. Kafin ka ce me wannan tas mutanen nan sun gama saye dusar na sun fara lodawa a wilbaro ana jide musu. Fahimtar da ta yi masu sayan dusar ne yasa ta janyo nata buhun ta kawo gabansu. Cikin tsanaki ɗan dattijan yake kallon ta, duk alamun gajiya da yunwa sun bayyana a gare ta.
Fatar bakinta har ta bushe, jikin nan busu-busu da ƙurar dusa. Kwano nawa ne 'yan mata? Ta ce ni ma ban sani ba baba. Ungo wannan daren Hashimu, juye ka auna dusar yarinyar nan kwano nawa ne. Tana tsaye aka auna, kwano 5 ne da masara ta masara da ta geron. Kuɗinki ₦400 ne 'yan mata. Kowane kwano Murtala 2 muke sayan sa. Idan dusa mai nauyi ce irin taki, idan kuma faifai ce ₦25 ne kowane kwano. 500 ya miƙa mata tare da buhunta. Bari na nemo canji baba, ta furta hakan tana jin wani zallar farin ciki kamar ta yi tsalle. Ki bar canjin yarinya, ki saya abinci da ruwa ki sha. Ki daina zama da yunwa, wannan halin da kike ciki babu kyau. Allah ya yi mana talauci da ya addabi ƙasarmu. Haka sai kaka ta sunkuya tana jero kalaman godiya kamar za ta kwanta. Sauri-sauri ta wanke jikinta tare da ɗaura awala da ruwan randunan ƙasa ta gani birjik a filin wajen. Ta lura har babban bayan gida ne a wajen wanda ake shiga a yi wanka da kuma ruwan bayan an gama aiki. Gudu-gudu ta yi sallolinta na azahar da la'asar, ta ninke buhunta ta cusa shi a ɗan wani lungu. Ta fito tana kallon rana yadda ta tafi tana gab da faɗuwa. Hankalinta baki ɗaya ya yi kan Falmata. A haka ta kama hanyar kasuwa busu-busu da ita, sai cin karo da mutane waɗanda su ma suke cikin sauri domin su bar bakin kasuwar. A zaune ta tarar da Falmata inda ta ajiye ta, ta yi shiru da ita ta sunkuyi da kai. Mafi yawancin mutanen da suke hada su a wurin duk sun watse, hatta baba mai kayan miya shi ma baya nan. Cikin sauri ta dafa Falmata ta ce, Falmata na dawo. Ya kaka kin dawo, sannu da zuwa, baki gaji sosai ba dai ko? Baki aikin wahala ba dai ko? Kin ci abinci a jikin naki? Yar dariyar yaƙe ta yi tana mai jin yadda jiri ke kwasar ta. Ƙarfin hali kawai take yi wurin tsayuwa a kan ƙafafunta. Falmata tashi mu ƙarasa rumfar da za mu kwana. Kin san fa mutumin nan cewa ya yi kar mu wuce ƙarfe 4:30. Yanzu kuma ina ga kamar 5 ma ta ɗan wuce. Kin ga kar ya fasa taimakon mu da ya ce zai yi mu dinga kwana a bakin shagonsa. A tsaye suka tadda shi a gaban rumfar shagon sai faman duba agogon hannunsa yake. Ba dan yadda yake jin tausayin yaran ba da tuni ya yi tafiyarsa, domin a ka'idarsa baya wuce ƙarfe 4:30 a kasuwa. Sai ga shi yau har 5 da wajen minti 20. Cikin ransa ya ayyana ya ƙara musu mintoci 10, idan ba su zo ba zai yi tafiyar shi. Sai ga su sun iso. A gurguje ya amsa gaisuwar su ya shiga shagon ya fito musu da jakankunan kayansu gami da tabarma mai biyu da kuma wasu robobin abinci da suka rufe guda biyu, sai jakar ruwa ɗaya. Ya musu sallama bayan ya gargaɗe su akan su kula da kansu. Ga mamakin ya kaka sai ta ya sauke musu jibga-jibgan labulen da aka yi yadin tamfol duk kusurwa uku na rumfar wanda aka yi domin kare zubar ruwan sama zuwa cikin rumfar. Kirif suka rufu daga ɓarin idanun mutanen da suke kai kawo da za a san da mutane a ciki. Ba za a san da su ba ma idan ba leƙa aka yi ba. Yana daga waje ya yi musu sallama a kan sai da safe suka bi shi da doguwar addu'a tare da godiya. Cikin jin daɗin karamcin da ya yi musu ya kaka ta shimfiɗa musu tabarmar tare da kama hannun Falmata ta zaunar da ita a gefen jakar kayansu daga jikin bango. Sai lokacin ta lura da leda mai ɗan girma da take hannun Falmata. Falmata, menene wannan cikin ledar hannunki? Abincinki ne ya kaka, na ga yanzu kin fi son tuwo miyar yakuwa, shine na saya miki. Lokacin da na ji baba mai kayan miya ya ce mai abinci ta kawo mishi, shine ni ma na ba da kuɗi aka kawo miki na ₦150 ne, ga sauran kuɗin da na samu yau, ƙirga ki gani. Ta miƙa mata ledar da ta tara kuɗin a ciki. Da tarin ƙaunarta da tausayi ta karɓi kuɗin ta ƙirga su, ₦460 ne idan aka haɗa da kuɗin abincin da ta siya mata ya zama 610. Ai kuwa lallai sun samu kuɗi, ita ma ga nata 750 ɗin safe na da na 50 ɗin safe na abincinta. Kuɗin sun kama 1,210.
Falmata, ni ma na yi aiki na samu kuɗi har 700, kin ji su? Ta ɗora mata kuɗin akan hannunta, da murna ta shafa kuɗin. Kai ya kaka, amma wallahi mun ji daɗi. Kin ga sai mu yi ta tara kuɗin da za ki dinga zuwa asibiti ana duba lafiyar yaronmu kamar yadda likita ranar ya faɗa. Kuma mu dinga ware ko 100 ne kullum muna ajiyewa don mu siyi kayan jarirai ko? Idonta cike da ƙwalla ta ce, haka ne Falmata, kin kawo shawara. Bari na ci abinci, yunwa nake ji sosai. Falmata, ke ma ki ci wanda mutumin nan mai kirki ya bamu. Ga shi har kwano biyu. Ɗayan sai mu bari da safe mu ci ko? Ni ban jima sosai da cin abinci ba, yau sau biyu na ci abinci. Na siya da 50 ɗin safe, kuma baba ma mai kayan miya ya siya min biskit da miyar yakuwa na ci ɗazu da la'asar. An jima da dare kafin mu yi bacci sai mu ci wannan ɗin. Yanzu ni sallah nake so na yi. Dare ya tsala, ya kaka ta gaza yin baccin kirki, da daga ta fara sai ta farka. Sai juyi take yi a ta tattake a cikin abin rufuwar nata, ta yi matashi da jakar kayanta. Ba komai ne yana ta bacci ba illa ciwon baya da kai, ga kuma matsanancin tsoron karnuka da take jiyo kukansu ko kusa da inda suke. Zuciyarta sai ta ɗan sai lugude take. A hankali ta zura hannu ta lalube wurin da Falmata ke kwance, wayan ta ji ba ta nan. Sake baza hannu ta yi ba shiri ta bankaɗa abin rufuwarta gami da miƙewa zaune. Duhu ne baƙi ƙirin cikin rumfar har ba a iya ganin tafin hannu. Murya ƙasa-ƙasa ta kira sunan Falmata, shiru ta ji. Da ɗan ƙarfi ta sake kiran sunanta mai tana mai miƙewa tsaye. Haske ne ya ratso ta ya ratso rumfar kafin ta ga shigowar Falmatan tana lalube. Da sauri ta taka ta kamo ta zuwa jikinta. Ta riƙe, murya ƙasa-ƙasa ta ce, Falmata, ina kika je? Me yasa kika fita? Ke ba kya tsoron dare ne? Ya kaka, fitsari na je, bayan nan na yi, ba nisa sosai. Ta ce, me yasa baki tashe ni ba? Kar ki sake irin haka, ba a cikin gida muke ba, a bakin kasuwa muke, bakin titi cikin rumfa, babu kowa sai mu kaɗai. To, ta amsa mata. Daga haka suka kwanta kwakume da jikin juna. Ko yaya ɗayan su ya motsa ɗayan zai iya ji. Asubar fara suka tashi suka yi sallah, suka ɗan sake kwanciya zuwa lokacin da gari zai ƙarasa wayewa. Aiko wanda daɗin barci ya kwashe su tare da taimakon sanyin asuba, ba su farka ba sai da hayaniyar jama'a da ƙarar motoci ya fara yawa wuraren 8:30. Ya kaka, mun yi bacci da yawa, cewar Falmata, mu wanke baki mu ci abinci, Allah ya sa bai lalace ba. Ilai kuwa suna buɗe robar wani lalataccen wake da shinkafa da miya ya bugi hancinsu, ba shiri suka mai da murfin. Bari na fita na siyo mana abin karyawa, me za ki ci? Fanke ko ƙosai ko doya ko masa? Ni kawai duk abin da za ki ci ya kaka. Ki nuna min wurin da zan je na zubar da abincin nan na wanke masu kwanuka. Kwanci tashi suka yi kwanaki bakin kasuwa suna gudanar da al'amuransu cikin jin daɗi, ‘yanci tare da walwala. Sosai rayuwar da suka yi bakin kasuwa ta fiye musu duk wata rayuwa da suka taɓa yi a cikin birnin Maiduguri. Daɗi da kwanciyar hankali, za su ci su sha kuma su adana 'yan kuɗaɗensu, babu ƙyara ko kuma tsangwama. Kayan da nayin ya kaka ta kama aikatau ɗin da ta riƙe, kullum a can take yini tana aiki, can take cin abincin rana, sai yamma lis take komawa ta yi wankan ta fes ban ɗaki yi wurin aikinta. A hanya za ta ɗan saya musu 'yan kayan gwari da ake yayinsu lokacin karas, lemo, kashu da sai sauransu. Falmata kuwa har ta gane hanya daga wurin bararta zuwa 'yan rumfar kwanansu. Don haka ta daina jiran ya kaka ta zo ta mayar ta. Daga ta ji kasuwa ta fara alamun watsewa, sai ita ma ta tafi bakin rumfar ta jira zuwan ya kaka. A hankali har suka fara sabo da jama'ar kewayen wajen. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.